To Yahudawa musulmi suka ba su mafaka. Yayin da ake wannan inquisition ɗin, bayan an kore su, waɗansu sai suka tafi Morocco. Shi yasa har yanzu muke da Sephardic Jews, Yahudawan Sephardic, waɗanda su ne asalin Bani Isra'il. Ba Yahudawa irin su Netanyahu ba. Su Yahudawa irin su Netanyahu, Ashkenazi, ba Bani Isra'il ba ne. Su ba Banu Isra'il ba ne. Ita ce ƙabila ta 13. Shine wanda Arthur Koestler, wani marubucin tarihin Ingila, wanda ya kashe kansa saboda ya tona asirin Yahudawa, don saboda sun hana shi ma karɓi ma wata takardarsa, aka ƙwace profesancin nasa saboda ya tona asirin Yahudawa. Ya ce waɗannan Yahudawan da suke mallakar Isra'il, wanda ake ce musu Ashkenazi, su ba Banu Isra'il ba ne, su Yahudawan Khazar ne, 'yan kusa da Rasha. A tarihi suna so su tsare kansu, sai suka ga kan cewar in suka shiga addinin Kirista za su shiga ƙarƙashin daulolin kafirai ne su zagwanye, amma in suka shiga addinin Yahudanci za a ɗauke su a matsayin ahlul kitab, sai a ba su mu'amalar ahlul zimma a daular musulunci. Shine suka shiga cikin addinin Yahudanci. Addinin Yahudanci, shiga addinin suka yi, wanda kun san addinin Yahudanci addinin kabila ne. Saboda haka su shigege ne, Yahudawa bai kamata a ce sun yarda da shi ba. Amma kakannin su Netanyahu da kuke gani bai kamata ma a yadda sun zamanto su Bani Isra'il, su Yahudawa ba ne, dan su ba Bani Isra'il ba ne. Saboda haka da ake cewa wai mudadus samiya, anti-Semite, su ba Semites ba ne. Su ba Semite ba ne, Slavs ne. Slavs ne, 'yan Rasha ne. To yayin da aka kori Yahudawa, yayin da aka yi wannan taftish ɗin, Inquisition a Spain da Portugal, ya zamanto daular Usmaniya ta taso, sai suka rinka hijira zuwa Turkiya, waɗansu suka yi hijira zuwa Morocco. Shine aka samu wato Yahudawan da suke a ƙasashen Larabawa, waɗansu suka koma Yaman, amma a cikin ƙasashen musulmi a can suka samu aminci. A can suka samu aminci, saboda duk inda suke sai an karkashe su. Shi yasa kuma Allah ya sallada musu Hitler, kamar yadda Allah ya ce wa idh ta'adhana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al azab. Yayin da ubangijinka ya sanar da su cewa zai tayar musu ya zuwa ga ranar alkiyama wanda zai ɗanɗana musu azaba mai raɗaɗi, mummunan azaba. To saboda haka ta yiwu Allah ya ji kansu, wani lokaci sun warwatsu, Allah ya tattaro su suka zo daular Isra'il, domin Allah maɗaukakin sarki yana da hikima a cikin tsarinsa. Mu ma akwai abin da mu ma muka yi na saba ma Allah, ƴan uwanmu musulmi, Allah ya sallada su a kanmu. To amma ga shi irin ɓarnar da suke yi, duk duniya ta haɗu akan cewa war criminals ne, cewa mujirmai ne, ‘'yan ta'adda ne, azzalumai ne, mugaye ne, don babu wanda yake zai amfani da yunwatarwa a matsayin makamin yaƙi in ba mugu ba. Duk an faɗa a duniya, amma waɗanda suke ɗaure musu gindi masu ƙarfin duniyar Amerika da ƙasashen Turai sun tsaya suna goyon bayan su, su ci gaba da abin da suke yi, kai ka ce ba abin da yake faruwa a duniya. Har ya zamanto ma abin da suke yi a Gaza ya zamanto waƙa, ya zamanto ma wato ma an gaji da jinsa. Kuma kullum a cikin kashe yara da manya suke da mata. To wannan ɓarnar da suke yi, wannan ɓarnar da suke yi, ga inzari nan na Allah, wa in uttum udna. To sannan Allah ya ce waje Allah jahannama lil kafirina hasira. A duniya ne Allah ya ce wa in uttum udna, kamar yanda yayi tare da Nebuchadnezzar, tare da Romawa Titus. To idan suka sake komawa ya zuwa ga ukuba Allah zai musu a nan duniya. To sannan kuma ya ce mun sanya jahannama ta zamanto matattara ga kafirai, matattara. To Yahudawa musulmi suka ba su mafaka. Yayin da ake wannan inquisition ɗin, bayan an kore su, waɗansu sai suka tafi Morocco. Shi yasa har yanzu muke da Sephardic Jews, Yahudawan Sephardic, waɗanda su ne asalin Bani Isra'il. Ba Yahudawa irin su Netanyahu ba. Su Yahudawa irin su Netanyahu, Ashkenazi, ba Bani Isra'il ba ne. Su ba Banu Isra'il ba ne. Ita ce ƙabila ta 13. Shine wanda Arthur Koestler, Wani marubucin tarihin Ingila wanda ya kashe kansa saboda ya tona asirin Yahudawa, don saboda sun hana shi ma karɓi ma wata takardarsa, aka ƙwace profesancin nasa saboda ya tona asirin Yahudawa. Ya ce waɗannan Yahudawan da suke mallakar Isra'il, wanda ake ce musu Ashkenazi, su ba Banu Isra'il ba ne, su Yahudawan Khazar ne, 'yan kusa da Rasha. A tarihi suna so su tsare kansu, sai suka ga kan cewar in suka shiga addinin Kirista za su shiga ƙarƙashin daulolin kafirai ne su zagwanye, amma in suka shiga addinin Yahudanci za a ɗauke su a matsayin ahlul kitab, sai a ba su mu'amalar ahlul zimma a daular musulunci. Shine suka shiga cikin addinin Yahudanci. Addinin Yahudanci, shiga addinin suka yi, wanda kun san addinin Yahudanci addinin kabila ne, saboda haka su shigege ne. Yahudawa bai kamata a ce sun yarda da shi ba, amma kakannin Netanyahu da kuke gani bai kamata ma a yarda sun zamanto su Bani su Yahudawa ba ne, dan su ba Bani Isra'il ba ne. Saboda haka da ake cewa wai mudadu samiya, anti-Semite, su ba Semites ba ne, su ba Semite ba ne, Slavs ne, Slavs ne, 'yan Rasha ne. To yayin da aka kori Yahudawa, yayin da aka yi wannan taftish ɗin, Inquisition a Spain da Portugal, ya zamanto daular Usmaniya ta taso, sai suka rinka hijira zuwa Turkiya, waɗansu suka yi hijira zuwa Morocco. Shine aka samu wato Yahudawan da suke a ƙasashen Larabawa, waɗansu suka koma Yaman, amma a cikin ƙasashen Musulmi a can suka samu aminci, a can suka samu aminci, saboda duk inda suke sai an karkashe su. Shi yasa kuma Allah ya sallada musu Hitler, kamar yadda Allah ya ce: "Wa idh ta'adhana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al azab." Yayin da ubangijinka ya sanar da su cewa zai tayar musu ya zuwa ga ranar alkiyama wanda zai ɗanɗana musu azaba mai raɗaɗi, mummunan azaba. To saboda haka ta yiwu Allah ya ji kansu, wani lokaci sun warwatsu, Allah ya tattaro su suka zo daular Isra'il, domin Allah maɗaukakin sarki yana da hikima a cikin tsarinsa. Mu ma akwai abin da mu ma muka yi na saba ma Allah, ‘'yan uwanmu musulmi, Allah ya sallada su a kanmu. To amma ga shi irin ɓarnar da suke yi, duk duniya ta haɗu akan cewa war criminals ne, cewa mujirmai ne, ‘'yan ta'adda ne, azzalumai ne, mugaye ne, don babu wanda yake zai amfani da yunwatarwa a matsayin makamin yaƙi in ba mugu ba. Duk an faɗa a duniya, amma waɗanda suke ɗaure musu gindi, masu ƙarfin duniyar Amerika da ƙasashen Turai, sun tsaya suna goyon bayan su, su ci gaba da abin da suke yi, kai ka ce ba abin da yake faruwa a duniya. Har ya zamanto ma abin da suke yi a Gaza ya zamanto waƙa, ya zamanto ma wato ma an gaji da jinsa. Kuma kullum a cikin kashe yara da manya suke da mata. To wannan ɓarnar da suke yi, wannan ɓarnar da suke yi, ga inzari nan na Allah: "Wa in uttum udna." To sannan Allah ya ce: "Waja'alna jahannama lil kafirina hasira." A duniya ne Allah ya ce: "Wa in uttum udna," kamar yanda yayi tare da Nebuchadnezzar, tare da Romawa, Titus. To idan suka sake komawa ya zuwa ga ukuba Allah zai musu a nan duniya. To sannan kuma ya ce mun sanya jahannama ta zamanto matattara ga kafirai, matattara.